Jama'a, barka da sake saduwa da ku a cikin shirin ga takaitattun labaran duniyar da wasanni daga nan BBC. A yau ne al'ummar musulmi da ke faɗin duniya suka gudanar da bikin babbar sallah. Za mu ga yadda ta gudana a Najeriya da Nijar. Shin ko muna sanya takunkumin rufe fuska domin kariya daga cutar corona yadda ya dace? Ku biyo mu domin ganin yadda ake sanyawar. A yau ne musulmi daga sassa daban-daban na duniya suka gudanar da babbar idin sallah, wadda ake yi a kowace ranar 10 ga watan Zulhajji. Sallar ta bana dai yana zuwa ne a daidai lokacin da annobar cutar corona ke ci gaba da barna a ƙasashen duniyar. Hakan kuma ya sanya ake gudanar da ita cikin taka tsantsan da kuma matsin tattalin arziki. To koya al'ummar ƙasashe kamar Najeriya da Jamhuriyar Nijar suka gudanar da wannan sallah? Ga ra'ayoyin wasu daga cikin jama'ar ƙasashen.
Alhamdulillah dai mun je sallar Idi, abu ya yi kyau kamar yadda aka saba, mun yi a taƙaice mun gama. Sai dai kuma yanzu mun zo za mu yanka, akasarin mutane ba kuɗi saboda me? Layyar ta yi tsada. Ragon da mutum zai iya siya da 20,000 yanzu sai 70,000. Duba da haka yasa abin duk mutane ba sa iyawa. Wanda yake yanka sa uku ma da kyar bana zai yanka ɗaya saboda rayuwar da ake ciki. To amma alhamdulillah iyaka ƙoƙarin mutane da ɗan tanajin su an ɗan yi layyar dai, amma ba na jin an kai kaso 50% na abin da ake yi a yau da gobe. Sai dai kurum ba abin da za mu ce alhamdulillah.
Bana a ƙasa ta Jamhuriyar Nijar, ko in ce musamman a jiha ta Damagaram Zinder, gaskiya mun yi sallah lafiya, mun yi sallah lafiya, maza mu da mata mun yi sallah lafiya, kuma gaskiya idi ya cika, wallahi idi ya cika yanda mutum bai tsammani. Wallahi ni dai Allah ya gwada mani dan mutum da dan mutum, kuma gashi sallah mun yi ta kama a haɗe, babu wata matsala a ce can ba a yi can ana yi, a rana ɗaya muka yi ta yau Juma'a, kuma gaskiya sallah ta yi babu wata matsala, sai dai mun yi ta a cikin yanayi ne na cutar na ta COVID-19 coronavirus, amma duk da wannan gaskiya mun yi ta lafiya da mun ƙare ta lafiya. Don haka ina ma kowa barka da sallah kuma da fatan an yi sallah lafiya.
Muna fatan Allah Ubangiji yanda ya gwada mana wannan sallar ta layya lahiya, Ubangiji Allah sa a ƙare ta lahiya. Masha Allah, alhamdulillah, sallah ta gaskiya kowa da kowa jama'a an yi sallah gaba ɗaya mu babu wani yau yayi wani gobe yayi, gaba ɗaya sallah jama'a musulmi gaba ɗaya yau idi ya cika. Gaskiya idi bai taɓa cika ba ma irin na bana da muka je muka yi sallah. Alhamdulillah mun yi sallah lahiya, Allah Ubangiji ya maimaita mana ta baɗin baɗin baɗaɗa.
Alhamdulillah, gaskiya ba ilayya ba saboda sakamakon dabbobi sun riga sun yi tsada. Kuma sallah alhamdulillah tunda Allah ya sa muna da cikin ƙoshin lafiya. Alhamdulillah, Allah sai mu fatan Allah maimaita mana ya ƙara maimaita mana nuna mana baɗarai da lafiya.
Al'umma jama'a musulmi duka an yi idi gaba ɗaya, idi ta cika gaba ɗaya aka yi sallar wannan. Alhamdulillah mun yi sallah cikin wani rai. Allah Ubangiji maimaita mu, Allah Ubangiji kai mu ta baɗin baɗaɗa lahiya, Allah Ubangiji sanya alheri, kowa ya yi sallah.
To a nan Birtaniya ma dai an gudanar da sallar Idin ba kamar ƙaramar sallah ba da hauhawar masu kamuwa da cutar corona ta hana yin idi. Sai dai kuma an yi sallar ne cikin tsauraran matakan kariya daga cutar corona. A yau ɗin nan ma dai an ƙara ɗaukar matakan kulle a wasu yankunan Ingila inda cutar ke ƙara kunno kai. To Nura Makwashi Maradin ya tattaro mana wasu ra'ayoyin al'ummar Hausawa mazauna Birtaniyar.
Wannan sallah da muka gabatar yau, alhamdulillah, ba kamar karamar sallah da ta gabata ba, wacce take lokacin ana cikin tsananin abu na corona. Yau ga shi har da mutane da abokai na sun zo daga wasu garuruwa. Mun gabatar da sallah cikin farin ciki da walwala da kuma mutane da yawa sun zo, sai dai kawai an ɗan takaita zuwan yara. Mun zo ne a kashi na biyu an raba sallah saboda a yi rage cunkoso. An yi kashi na farko ƙarfe 9, aka kuma mu da na zo a kashi na biyu, alhamdulillah lafiya kalau, masallaci a cike ko ina da mutane a cikin walwala.
Amma dai alhamdulillah an samu an ga yan uwa da abokai da aka daɗe ba a gani ba. Yanzu kuma mun taso daga sallar Idi, saboda haka za mu je mu ɗan kikkintsa kuma sai mu je layya kamar yadda muke yi a nan. Mu za a je shago ne a karɓa ba kamar yadda aka saba yi a gida ba shi ma. So dama tuni mun riga mun biya kuɗin layyar, za mu je shi shagon sai mu karɓi raguna. An riga an yanka, an gyara, an yi komai, sai ka faɗi yadda kake so a yi ma. In so kake a gutsatsara ma shi ƙanana ƙanana ko kuma dai a niƙa ma shi, duk yadda dai mutum yake so sai ya je ya karɓa.
Alhamdulillah, mun Samu dai an buɗe gari, abubuwa al'amura sun ci gaba da faruwa yadda ya kamata. Ƙaramar sallah ba mu samu dai mun je masallaci ba, amma dai wannan sallah alhamdulillah an samu an fito. To Allah dai maimaita mana.
To za ku iya samun wasu bayanai akan wannan labarin da ma wasunsu a shafinmu na intanet bbchausa.com wanda za ku iya samu akan wayoyinku na salula. To yanzu kuma ga wasu ƙarin labaran duniyar. Ƙungiyar agaji ta Save the Children ta ce tashin hankalin da ke ta haɓaka a yankin Darfur na Sudan ya tilasta mata rufe wasu asibitocinta biyu da kuma wani ofishinta, wanda hakan ya sa yara 14,000 ba za su riƙa samun kulawar da suke buƙata ba. Ƙungiyar ta ce waɗannan cibiyoyi nata su ne kaɗai suke ba da abinci da kuma kulawa ga waɗannan yara a yankin. An dai samu ƙarin kai hare-hare da dama a yammacin Darfur a wannan makon. An cafke wasu fitattun mata biyu a Zimbabwe a babban birnin ƙasar Harare a lokacin da suke zanga-zangar ƙin jinin gwamnati. An dai kama marubuciya Tsitsi Dangarembga da kuma mai magana da yawun jam'iyyar MDC wato Fadzayi Mahere inda ake tsare da su. Yawancin manyan biranen ƙasar ciki har da Harare sun zama fayau sakamakon yadda jami'an tsaro ke sintiri a tituna. Tun da fari gwamnati ta yi gargaɗin cewa za ta ɗauki tsauraran matakai ga masu zanga-zanga. Shugaban Hukumar Lafiya ta Duniya ya ce za a ɗauki gwamman shekaru ana jin raɗaɗin ɓarkewar annobar cutar corona. Tedros Adhanom Ghebreyesus na wannan jawabi ne a taron gaggawa na WHO wanda kwamitin ke duba yadda cutar ta ɓarke watanni 6 da ayyana ta a matsayin annobar duniya baki ɗaya. Ghebreyesus ya kira annobar da bala'in lafiya mafi girma cikin shekaru 100. A yawancin ƙasashen duniya mutane suna sanya takunkumin rufe fuska domin kariya daga cutar corona. Hakan dai ɗaya ce daga cikin muhimman hanyoyin kare kai daga kamuwa da cutar. To amma ba lalle ne ya zama kariya ba idan baka sanya shi yadda ya dace. Abin tambayar shine ta yaya ake sanya wannan takunkumi? Ga Muhammad Annur Muhammad da ƙarin bayani.
Takunkumi baya aiki idan baka saka shi daidai ba, yana buƙatar ya kasance a saman baki da hancinka, saboda a lokacin da masu ɗauke da cutar suka yi atishawa, ko kuma lokacin da suke magana da ƙarfi ko tari ko waƙa, a lokacin ne suke feshin miyau ko majina cikin iska. Don haka idan bai rufe hancinka ba sosai, cikin sauƙi majinar ko yawun za su iya watsuwa. Haka ma idan baka rufe bakinka ba, eh haka yayi daidai. Rage yaduwar feshin miyau ko majinar, saboda zaka iya kamuwa da cutar corona, amma kuma baka da duk wata alama. Shawarar da ita ce ka sanya takunkumin a duk inda ba za ka iya bayar da tazara da sauran mutane ba, kamar haka. Kada ka taɓa kowane sashe na takunkuminka baya ga maratayinsa don kar ka gurɓata shi. Hakan ya haɗa da jan shi sama da ƙasa da kuma sarƙafa shi a wani ɓangare na kanka. Idan ka gama da shi, janye shi ta baya, ka adana a inda ba za ka gurɓata wani abun ba, sannan ka wanke hannunka. Takunkumin kuma da ake amfani da shi sau ɗaya, ka tabbatar ka sa shi a shara da ka cire. To amma za ka iya wanke abinka da kanka. To amma ka tuna takunkumi kaɗai ba zai iya hana kamuwa da cutar corona ba. Kana buƙatar ka riƙa wanke hannuwanka akai-akai da rufe baki wajen tari da atishawa da ƙyalle tare da bin tsarin bayar da tazara.
To a fagen wasanni kuwa an fara gudanar da binciken aikata ba daidai ba ga shugaban FIFA Gianni Infantino. Wannan ne na da alaka da ganawar sirri da ya da Attorney General ɗin Switzerland Michael Lauber. A makon da ya wuce ne Mr. Lauber ɗin ya buƙaci yin murabus bayan wata kotu ta ce ya lulluɓe batun ganawar, tare kuma da yin ƙarya a lokacin da ofishinsa ke binciken zargin almundahana da ta mamaye hukumar ta FIFA. Sai dai kuma dukkan mutanen biyu sun musanta aikata ba daidai ba. Gabanin a fara wasan tseren mota a nan Birtaniya a ƙarshen mako, zakaran tseren Sergio Perez ya kamu da cutar corona. Hakan ya sanya ba zai halarci tseren da za a yi ba a Silverstone. A halin da ake ciki ya killace kansa tare kuma da duk mutanen da suka yi mu'amala da shi. Shine na farko cikin 'yan tseren mota na Formula 1 da suka kamu da wannan cuta ta corona bayan dawowa wasa. To za ku iya samun dukkan waɗannan labaran ne kuma a shafinmu na intanet bbc.com/hausa. Za ku iya tafka muhawara akan dukkan labaran da muke kawo muku da ma wasunsu a dandalinmu na muhawara da musayar ra'ayi wato BBC Hausa Facebook. Haka zalika za ku iya samun labarai da dumi su a shafinmu na Twitter wato @BBCHausa. To amma yanzu Badriya Tijjani Kalarawi ke cewa a ci naman sallah lafiya daga nan London.